A rashin haƙuri ne yake sawa a tambayi me aka shuka a nan. Inda an yi haƙuri, za a ga abin da aka shuka ya tsiro. Shi kuma irin wannan sabga ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yunƙurin kare martabarsa da darajarsa da kai hari ga wanda suka kawo hari a halararsa, ai wajibi ne, ba a jira. Wato abu ne wanda ake yin musabaƙa, ya za a yi ka samar wa da kanka uzuri ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ita ce abin da Alƙur'ani yake ta kira gare mu, kuma addu'a ce mai zaman kanta: Allah, kada ka riƙe mu da abin da wawayen cikinmu suka aikata. Saboda haka idan kawai za kama bihil ba'adu saqad alal baqina. Amma harka ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama harka ce ta kowa da kowa, kuma duk wanda ya awon gaba a ciki, to shi yake da lada na asbaqiya. Saboda haka ba za a yi gaggawa cewa ba a ga haɗuwa wato ta gangami kamar yadda aka gani a wancan ba. Ai yanzu wasa farin girki, Kano ta ɗauki matsayinta na gari na masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sauran kuma ragowar 'yan ƙungiya wanda wancan na Bauchi ya yi, suka yi gangami suka ba shi kariya. To wannan abin da su Baffa suka ya ishe su izina. Ai idan mutum ya kuskure, kamata ya ka gaya masa gaskiya, wane ba daidai kai ba, kuma kana ƙungiyarsa. To wannan ta ishe shi a zame masa gindi, a zame masa ƙafa, ya zo ya janye, ya tuba, ya zama ta cewa an toshe wannan ƙofa. Amma wancan kariya da 'yan ƙungiyarsa suka bashi, suka canja maudu'i daga su'ul adabi zuwa kuma maudu'i na tauhidi, wanda batun tauhidin nan duk an san shi, an iya shi, an san shi, an gane shi, an fahimci iyakokinsa. Amma wannan da ya jero waɗansu mazaje wanda baya ƙaunarsu, baya ganin girmansu, sannan kuma ya yi idafa ya rufe da ma'aikin sallallahu alaihi wasallama. Ai Bahaushe ma ya ce ana barin halal dan kunya. Ko da ka karanta an gane iyakar ikon Allah, an gane iyakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ai ana barin halal dan kunya. Ba za ka fito ƙarara haka ƙarara ka ce ba ma buƙatar taimakonka, ba ma kaza, ba ma kaza ba. Wa iyazu billahi, wannan layi ne na zindiƙanci, wannan layi ne na mulhidanci, wannan layi ne wanda al'umman musulmi ba za mu amince da shi ba. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da bibiya. Kuma gwamnatin jihar Kano muna mata godiya da ta tsaya aka kama wannan, kuma za ta sake tsayawa a gurfanar da shi gaban shari'a har sai Kano ta ɗaga tutar ta ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.